To a Najeriya in kai maganar aikin jarida, gaskiya yana cikin tsaka mai wuya, kuma duk ɗan jarida zai gaya maka yana fuskantar ƙalubale da yawa.
Mujallar Matashiya.
Na farko, wajen ɗauko rahoton ma in dai na gaskiya ne, cike yake da haɗari, domin waɗanda ba sa so a ɗauka za su yi ta ƙoƙarin yadda za su ƙulla maka ko sharri na kai tsaye ko kuma ba na kai tsaye ba. Ma'ana a yi ƙoƙarin a baka wani abu, in ka karɓa shi kenan a yi maka bidiyo, in baka karɓa ba kuma shi ma ya zo ya zama matsala. Abu na biyu kuma, za ka ga cewa in ma ka ɗauko labarin wajen faɗa, za ka ga sai kana yin taka tsantsan, domin idan ma ka zo ka faɗa ɗin, wanda abin bai yi masa daɗi ba zai yi ƙoƙari ya saka 'yan dabarsa, tunda ka san kowa ya san yadda 'yan daba suka zama kamar waɗansu sojojin haya, za a iya amfani da su a afka wanda duk ake ganin yayi abin da ba shi ake so yayi ba. Haka kuma wani babban ƙalubale wanda nake ganin kamar duk ya mafi waɗannan haɗari shine duk mutumin da ka taɓa siyasarsa sai kuma ya alaƙanta ka da wata siyasa. Alal misali, idan ka zo kai aikin jaridarka ya yi daidai da abin da watakila ɗan wata jam'iyya ta A baya yake so, shikenan sai ɗan jam'iyyar B da aka yi abin da baya so, shi kuma sai ce kai ɗan jam'iyyar A ne. Kuma wasu saboda tsabar suna da hankali, hakan za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta alaƙanta ka da jam'iyyar jiya, washe gari ma in wata jam'iyyar ta zo sai a ƙara alaƙanta ka da ita, saboda kawai duka saboda ba a son gaskiya.
Mujallar Matashiya.
Don haka aikin jarida, musamman in ka ce za ka tsaya ka kamanta yadda ya kamata ka yi, cike yake da haɗari, domin kana yi kuma rayuwarka ka tamkar ka ɗora ta a fefe ne. Sai dai ka zaɓa, ko ka yi na gaskiya ɗin da abin da zai faru ya faru, ko kuma kai ma ka biya rima ka sha kiɗa. Wannan shine abin da zan faɗa akan 'yancin 'yan jaridu. Amma alhamdulillahi akwai 'yancin kuma ana kamantawa, amma duk wanda yake da hankali ya san haƙiƙanin abin da yake faruwa. To ni da gaskiya ba a taɓa tauye min 'yanci na wajen kawo labari ba, domin duk inda na je ɗauko labari ina iyakacin ƙoƙari na tsaya na ga an bani haƙƙina. Amma akwai waɗanda da yawa nake ganin ana tauye musu haƙƙin, tauyewa kuma kala-kala, ko da ƙarfi ko kuma a ba da kuɗi. Alal misali, a kwana-kwanan nan akwai labaran da muka gani na jaridar Daily Nigerian ta buga labari, amma babu yadda ba a yi ba wasu 'yan jaridun 'yan uwanmu su ci gaba da yaɗa labarin, tunda abu ne na wanda muke adawa da shi, amma ba yadda ba a yi ba an babba su kuɗi ba su yi labarin ba da yawa.
Mujallar Matashiya.
Zan ma iya kawo maka misali. Haka kuma akwai waɗanda su kuma suna so su yi labarin amma ba za su iya kaiwa ga inda labarin yake ba, kaga watakila su ma haƙƙinsu ya an tauye musu. Haka kuma akwai waɗanda sun ɗauko labarin za su zo su yi shi tsakaninsu da Allah, amma kuma iyayen gidansu ko kuma mamallakan kamfaninnikan da suke wa aikin su kuma an ba su wani abin, watakila sai kaga sun hana su yin labarin. Don haka hanyoyin ko kuma ƙalubalen suna da yawa waɗanda in ka tattara su zaka ga cewa haƙiƙa duk ɗan jarida yana cikin tsaka mai. Shine kawai a yi gaskiya kuma a daina jin tsoro, sannan kuma kada mutum ya ce lalle lalle sai ya tara kuɗi. Idan ka ga wannan da mota ka ce lalle sai ka irinta, ko dai ka tafi kasuwa ko kuma ka tsayan Allah zai baka, Allah zai baka.
Mujallar Matashiya.
Arziki daga Allah yake, rufin asiri da sutura da Allah ne yake yi. Amma in dai ba mu cire kwaɗayi ba, in dai ba mu cire lalle sai mun mallaki kaza ba, wala haka za a yi ta zama. Kuma za ka ga misali kai da kanka in ka auna, in ka kalli 'yan jarida za ka ga irin rayuwar da ake yi. So ba abu ne ɓoyayye ba.